Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta nemi a mayar da mafi ƙarancin albashi Naira 400,000. A biyo mu a cikin shirin domin jin ci gaban labarin a tashar mu ta ARA Digital. Idan ba a manta ba, a satin da ake ciki ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa kwamiti na mutum 37 domin tattaunawa dangane da yadda za a bullo da maganar ƙarin albashi ga ma'aikatan Najeriya. To sai dai a zaman tattaunawar da aka yi, ma'aikatan ƙwadagon sun nuna cewar ya kamata yadda farashi ya hawa sakamakon janye tallafin man fetur da ya janyo kuma ya tsada a rayuwa, kamata a ce mafi ƙarancin albashin ya kama daga dala 300, inda maganganu suka fito a bayanin naira ana da buƙatar kowane ɗan Najeriya a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati a fara bashi mafi ƙarancin albashi da ya kai kimanin naira 400,000 da wani abu. Saboda da yawa daga cikin mazauna taron sun bayyana cewa yanzu idan ka saka 100,000 aljihunka ka shiga da ita kasuwa, za ka tarar a ƙananan buhunhuna ne kawai za ka dawo da su. Kuma magana da ake ta ƙarancin albashi na naira 30,000 har yanzu bai gama kauraye 'yan Najeriya ba. Ƙungiyar ƙwadagon dai ta ƙara da cewa kawo yanzu ya kamata a ce an ba wa 'yan Najeriya arrears na ƙarin albashi da aka yi na 35,000 wanda har yanzu bai zo gare su ba. To sai dai al'umma da dama na ganin kamar fa 'yan ƙwadagon sun shawo da yawa yanda za a daɗe ba a daidaita ba, inda 'yan Najeriya suke cikin wani hali kamata a ce an yanke hukunci da wuri yanda shugabannin za su iya saurin bayarwa. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban tattaunawar a tashar mu ta ARA Digital.